Aya kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ka yi ƙoƙari sosai daga tsaya akan kalaminka na cewa sai ka riga na haihuwar magajinka. Bayan ka zama sarki, yana kaiwa ya shiga aikin gudu da ya saba ya bar cikin fadar. Kowa ya sororo da ido ya koma kan ɗan Galadima. Wannan kenan. Shigowar message da code ɗin da Khairiyya ta baiwa Bilal ne ya bata damar saving number sa. Wanda dama ƙa'ida ne idan bata saving number mutum ba, yayi kaɗan ya same ta a waya. Bayan kamar 30 minutes da shigowar text message ɗin, sai ga kiransa ya shigo, sai da ya kusan katsewa sannan ta ɗauka, amma bata ce komai ba. Shine ya ce, "Your Royal Highness, barka da wannan lokaci." Murmushi ta kafin ta ce, "Bilal." Lumshe idanunsa ya jin ta kira sa da wata zazzaƙan muryarsa, sannan ya ce, "Your Majesty." Murmushi take ta zuba kafin ta ce, "Ya aka yi ne?" "Na kira ne kawai in gaishe da ke, Your Highness, da fatan kin tashi lafiya." Nisa ta yi wani irin juyi akan katon gadonta sannan ta ce, "Na tashi mana, amma na gagara tashi daga kan gado. Anna na bata zo ta tashe ni ba. Fushi take yi da ni." "Iya, me kika mata haka?" Wani ɓare fuska kamar za ta yi kuka, tamkar yana ganin ta. "To ba wai dan na ce zan je wurin mommy na ba. It has been long na ganta fa, almost 2 years. They are making things hard for me. I really wanna see my mother." Ta ƙara shi magana cikin kuka mai ɗan sauti. Bilal a take ruɗe, dama ba laifi Bilal akwai tausayi. "No, please do not cry. Kuka dai da kanki, Your Highness, ki haƙuri. Za ki ganta kuma Anna za ta daina miki fushi. Amma me kika yi wa Anna haka?" "Granny wai, ka rabu da ita, it is just because I refuse to eat. Shikenan fa, kuma ta san ba zan iya haƙura ba take fushi da ni." "Iya, kin gani ma zan miki fushi akan zama da yunwa. Kawai tashi tashi zaki je ki gaida ita, sai ki ci abinci a gabanta ko? Shikenan. Kin ga faɗa ya ƙare, an issue na ganin momin ki. Za yi magana daga baya insha Allah, zan zo da idea yadda zaki je gare ta." Murgina ta jin maganarsa ta ƙarshe. "Ba za su bar ni ba fa, ga kuma ya Bilal baya nan." Yana murmushi tamkar tana gaban sa ya ce, "But I'm here for you. Why ya Bilal ɗin?" "My only brother yana US. Idan da yana nan zaka ga ko da kowa bai yadda ba zai sace ni mu tafi gurinta, zai sace ni mu gudu gunta. Tafiyar awa nawa ne ma dududu? Ayya, thank God another ya Bilal is here." Dariya mai sauti ta. "Alright then, bye." Yana murmushi ya ce, "Okay, bye." Suka ajiye wayan, kowa yana jin daɗin maganarsa ta ɗan uwansa. Bilal kansa ya so mu juya akan Kariya. Zuciyarsa tana so ko da fyaɗe ne mai Kariya, amma can ƙarƙashin zuciyarsa so yake ya ƙaryata haka. Duk da haka ya yi ƙudurin abin da duk ya niyya yi akan Kariya ba zai fasa ba. Wannan kan kenan. Kallon sosai Dr. Sunita ke wa Momi, har ga Allah tausayin ƙawarta take cikin rashin kuzari ta ce tana kallon ta. "Bintu, bana jin kina wa kanki adalci akan lafiyarki. Hawan jini ba cuta bace ta wasa, Binta. Ni ina gaya miki gaskiya ne ba a matsayina na likita ba, ina gaya miki gaskiya ne a matsayina na ƙawarki. Abu sai ya hauhawa yake yi kamar farashi. Me kika nema a rayuwa kika rasa da zaki cutar da kanki haka?" Dafe kai Momi tun. "Sunita, akwai wani abu da yake damuna ne da na kasa cire su a raina. Na kuma kasa dainawa duk da na san girman zunubin da nake kwasa. Ina kuma kyautata wa kaina rayuwa mara kyawu a ranar gobe kiyama." Da sauri Sunita ta janye biro da ke hannunta. "Subhanallahi Bintu. Wannan wace irin magana ce sai ka ce wacce ta yi kisan kai?" Nisawa ta. "Sunita, yau zan bayyana miki labarin ko wace ce ne kamar yadda kika daɗe kina son sanin ainihin ni wace ce." Tattare da tsuwarta Sunita ta tana hango tashin hankali sosai a fuskarta. Client ɗin nata kuma kana kuma friend ɗinta. Fatima Bintu Zahra, waɗannan su ne sunayen da ake kiran Bintu da su. Mahaifin Bintu sananne ne kuma mai kuɗi ne sosai, ɗan boko ne kuma ɗan kasuwa, sunansa Alhaji Mamman Mai Tabarau. Bintu ita kaɗai ƙwallin ƙwal Allah ya azurta Mamman Mai Tabarau da ita. Shi da matarsa Khadija, wacce ita ma ta kasance 'yar boko. Sai dai asalinta ba 'yan Najeriya ba ce ba, 'yar mutan Sudan ce. A wata ziyara da ya kai ƙasar ta aiki suka haɗu, soyayya mai tsanani ta shiga tsakaninsu. Aka yi daddage sai da ya ga an aura masa Khadija. Sannan hankalinsa ya kwanta. Ya kwaso ta baki ɗaya suka dawo Najeriya, inda mutane uku ne kawai suka rako ta. Soyayya lafiyayya aka ƙulla tsakanin Mamman da Khadija a gidan aurensu. Amma me sai da suka shaƙu shekaru 10 cir kafin Allah ya baiwa Khadija ciki. Ta haifi Fatima Bintu. Bayan haihuwar Fatima Bintu da shekaru 3, Khadija ta samu ciki wanda garin haihuwarsa da ƴar da uwar duka suka koma ga Allah. Wannan mutuwa ta girgiza Mamman, kasancewar shi ba shi da wasu ƴan uwa a birni, duk suna ƙauye, kuma ba zai taɓa barin Bintu ta koma Sudan gun dangin mahaifiyarta ba. Wani dalilin yasa ya je ya sanar da abokinsa Sarkin Bayatul Mulk, inda a take riƙon Bintu ya koma wannan masarautar. Sai dai akan dole suka bar ta ta karatun boko mai zurfi har ta zama banka.
A wannan yanayin ne Sarki Abdul Jabbar ya ɗan tsohon sarkin Baiha ya ganta ya ce yana so, ba musu aka aura masa ita. Mahaifinta sai murna yake, dama dangin babarta sun so sanin inda take, ya ƙi gaya musu gudun kada su karɓe 'yarsu. Sai lokacin aurenta, ai kuwa suka ce ba za su zo ba, sun bar masa 'yar. Ala dole ya haƙura ya shafa musu lafiya. To auren Khadija da Abdul Jabbar bai shekaru 5 ba a lokacin ta haifi yaranta duka biyu, Bilal mai shekaru 4 da kuma Khairiyya 'yar wata 6. Mai martaba na wancan lokacin ya rasu, haka ya tilasta Abdul Jabbar zama sarkin Baihatul Mulk mai ci a yanzu. A wannan gabar Abdul Jabbar ya ce lallai sai Khadija ta ajiye aikinta, don ko matar sarki babu ita babu zuwa aiki. Ita ko ta kafe akan tana jin daɗin aikinta, babu wanda ya isa ya hana ta. Mahaifinta ma ya ce ta haƙura, amma ta kafe. A haka shekara bata zago mahaifin nata ma ya ce gagarin ku nan. Abdul Jabbar bayan da bai so Khadija ta haƙura ba, amma ta ƙi. Daga ƙarshe ta ce lallai sai ya sake ta. Mahaifiyar Abdul Jabbar Anna Mulk ta ce akan ta haƙura, amma ta kafe ta ƙi. Haka suka ƙyale ta ci gaba da zuwa aikin bankin da take. Cikin shekaru 5 da take aiki, abubuwa da dama marasa daɗi da ƙananan maganganu sun faru akan matar sarki tana yawo, amma hakan ya toshe kunnensa. Kwatsam sai ga transfer an mata zuwa wani gari inda Daulatul Dinar suke mulki. Yayye akan ta share maganar tafiya, zai nema a barta a nan, amma take akan dan tana auren sarki ba za ta zama koma baya ba. Duk abin da ya zo na ci gaba sai ta karɓe shi a wannan lokacin. Bakin ciki ya sanya sarki ya sake ta saki ɗaya akan in ta tafi babu shi babu ita, babu kuma yaranta. Haka cikin fushi ta bar gidan ta tafi ta kama hanyar gida ta ci gaba da zuwa aikinta. Bintu ko bayan auren Saraki da aikinta ta gaji dukiya mai tarin yawa daga wurin mahaifinta da kuma mahaifiyarta. Ganin ta kafa a wannan daular sai ta faɗa sana'a, ita ce har da siyan shares a wasu manyan kamfaninnika da kuma siye da siyarwa kayan suturu da take ɗaukowa daga waje duk sanda ta ɗauki hutu. Abu na farko da ya fara ragargaza rayuwar Bintu ita ce sha'awa. Dama Bintu yarinya ce mai tsananin sha'awa da son kasancewa tare da ɗa namiji. Lokacin da ta ga ta fi ƙarfin haya sai ta saka kuɗi ta gina gida a cikin wata 6. Tun a shekarun baya ganin gidan ya mata girma ita kaɗai, sai ta ɗebi yan aiki su su biyu, ta kuma ɗauki mai gadi wani buzu wanda yake da mata mai suna Baba Lami. A wannan lokacin suna da yaro namiji mai shekaru 15, sai kuma ƙanwarsa da take jinjira. Mummy tana cikin kewar gida da kuma tsananin son ganin yaranta, amma ba ta da halin zuwa. Fara gidansu ne tun tana 'yar shekaru 3 take hannun Anna. Tare suka taso da Abdul Jabbar duk da ya girme ta sosai. Ta gata da gatantawa a wurin su yadda ake yi wa kowane ɗan sarki haka ake mata. Tun ba ta zama matar sarki ba, ita ɗin dama 'yar sarki ce Prince Dija. Kowa ya san Gimbiya Dija kafin ta da sarauniya Khadija, amma duk da haka ta watsar akan aikin banza. Bata fito don kar ta koma ba, ta yi zaton ko sati ba za ta yi ba Abdul Jabbar zai biyo ta, sai ga shekaru sun tunzura baya waiwayar ta ma. Tana son mijinta, tana tsananin matsayi kafa akan sha'awarsa, amma babu inda za ta ɗaura kanta, ba za ta koma ba ta wulaƙanta rayuwarta ba a wurin wasu ba. Kwatsam wata rana yan aikinta suka ce za su je bikin Maulidi gida, tun da sun shekara 2 ba su je ba. Haka ya sanya ala tilas ta haƙura suka tafi, sai dai mai a wannan daren sai ta kwana a tsorace ta kasa bacci ita kaɗai. Wuraren ƙarfe 2 na dare ta fito kai tsaye baba mai gadi ya taso ya zo ya durƙusa. Hajiya, lafiya kuwa a cikin daren nan? Hamma tana rufe bakinta sannan ta ce, bacci na kasa wallahi, tsoro nake ji, ban saba kwanciya ni kaɗai a cikin gidan ba. Don Allah ko Baba Lami za ta taimaka ta zo ta kwanan min a falo kafin gobe in shiga makota neman wanda zai taya ni bacci. Dama ni kaɗai nake kwana a ɗaki na, amma idan na san da mutum a kusa da ni kaga sai in samu nutsuwa. Gyara tsugunnan sai Hajiya, ga ɗanki Bilal mana sai ya kwana ya falo ko da wani abin ne kin ga sai ya tare miki, dan dai shi ba shi da nauyin bacci kuma akwai jarumta. Amma Lami, Allah na tuba, yarta ma idan tana kuka sai na shiga ciki da ƙyar nake tashin ta, tsabar nauyin bacci. Kin ga yarinyar ma kuka take, kukanta sai ya hana ki bacci. Murmushi ta ce, baba kawai dai ka ce kana zagin mata. To ta so min Bilal din, ai gara namiji ma a cikin gidan. Haka ya je taso shi suka wuce. A nan ta bashi bargo da fillo ya kwanta a saman kafet. AC tana ratsa shi. Ita kuwa ta wuce ɗakin da ta kwanta. Kwana 5 zuwa tafi sati 2 Bilal ne yake taya Mommy kwana a gida. Sai dai a kwanakin sai ciwon da ya saba zuwa mata ya soma taso mata, wato sha'awa. Wani daren ma sai ya kasance ba ta samun bacci sai zafin jiki. Haka ya sanya da zuciyarta ɗaya sai ta tashi Bilal akan ba ta jin daɗi. Haka ya tilasta masa zaunawa tare da ita a falo har asuba, sannan ya kira mahaifiyarsa.
Nan ta ce zazzaɓi ne, aka samo mata magani sai da ta watsake sannan ta ce za ta je ofis. Wurin ranar kuma sukuku ta yi shi da dare bayan ta koma gida lokacin kwanciya yayi sai ga Bilal ya zo kwanciya. Har lokacin ba ta jin daɗin jikinta. Bayan ya gaida ita sai ta ce ya je ɗakin ta ya kawo mata kayan shimfiɗarsa. Ya wuce ya ɗauko, kallonta ya cikin damuwa ya ce, "Momi," da ke haka yake kiranta, inda ya ga masu aikin gidan na cewa. Na ce ko za mu je sai na shimfiɗa a ƙasa na kwanta saboda kar ciwon ke taso babu kowa a kusa. Gyaran kwanciyar ta a saman dogon kujera ta ce, "Bilal, ai shi sa zan kwana a saman wannan kujerar, idan ina buƙatar wani abu sai na tashe ka. Ya zama min dole in nemi mace gobe ai." "Mom, nan ai gajiya zaki kwanciya a saman kujera, ki zo mu je ɗakin. Ai nan da can ɗin duka ɗaya ne. Sai na shimfiɗa na a ƙasa na kwanta." Haka suka shiga ɗakin da ke da yalwar girma suka kwanta. Ita akan gado, shi kuwa a ƙasa. Abubuwa suka sauya a Bintu a lokacin. A maimakon ta nemi tsaron Allah da shaiɗan sai ta soma shekar kukan tausayin kanta. Zuwa wani lokacin ta soma murƙusu akan murɗewar da marar ta yi. Bilal a cikin bacci ya ji kukanta, hakan ya sanya shi tashi ya matso kusa da gadon. "Mami, lafiya kuwa?" Cikin wata irin murya ta ce, "Bilal, ciki na ke ciwo." Yaron ɗan shekara 17 ya ce, "Subhanallahi mami, sannu. Baba Lamin tana da wani ruwan maganin ciwon ciki, insha Allah idan kika sha zaki warke." Bata ce komai ba har ya fita. Baba Lami ko ita ce ta bata maganin ciwon ciki. Kuma a wannan daren tare suka kwana a kanta, sai kusan asuba ta samu bacci. Don haka bata je ma ofis ba. Wannan kenan. To bayan kwana 3 ta dan samu sassauci, komai tana dan yin shi dai su ga baki ɗaya hankalinta yana wurin Abdul Jabbar. Haka ta yi ta haƙuri. Wani dare tana kallon NTA News, a lokacin tana tsammanin dawowar yan aikinta nan da jibi, kawai sai ga Abdul Jabbar a TV yana wani jawabin godiya na tallafin marayu. Ganin mijinta ba ƙaramin ƙara wutar sha'awa ya akanta ba, duk da ta gigice har ta yanke shawarar komawa ta bashi haƙuri ta bar aiki. A wannan daren kuma aka rashin sa'a Bilal ya soma nashi ciwon cikin, wanda dama tun faruwar abin yake kwanciya a ɗakinta a ƙasa. Dan tana da biskofin ya sanya ta ɗauko, sai murƙusu yake ta bashi ya sha. A nan ta bashi akan jikinta yana ta birgima har ya soma samun sauƙi. Har ga Allah babu wani abu a zuciyar Bintu a wannan lokacin akan Bilal. Amma me gashi da ma tana cikin tsananin sha'awa, shi ko ya daddage sai murƙusu yake yi a jikinta. Yaron yana murƙusun ciwon ciki, ita kuwa tana fama da kanta. Daga bisani ta soma rarrashinsa tana shashafa masa jikinsa. Haka har abubuwa suka sauya. Lokacin da ya soma samun sauƙin murɗawa cikin, sai kuma jikinsa ya soma karɓar sabon yanayin da ya tsinci kansa a ciki. A take wurin ya zube mata, hankalinta san baya jikinta, tana ta raba shi da rigar jikinsa. Akan nonuwansa ta fara sauka, hannayenta tana shafa tana lumshe idanu. Shi dai Bilal bai san me take nufi ba, amma ya yi imanin kuma menene ba alkhairi ba ne ba. Haka ya dinga zara ido lokacin da take murza nufus nashi, sai soma lumshe idonsa. Bakinta yana wurin kunnensa tana zuƙar yaji a ciki. Allah sarki, yaro ya san komai ba, don haka duk inda ta ja sa can yake binta. Har dai ta kai hannunsa a saman nata nonuwa. Kallonta yanzu kuma idansa a lumshe tana kuka, ita ma bata so a zuciyarta, zuciyarta tana hana ta, gangar jikinta kuma yana ingiza ta. Da ƙyar dai ta ce, "Bilal, ka taimaki mominka, in baka mata ba mutuwa za ta yi, matsa min za ka yi kaji." Kallonta yayi da riga a jikinta ta bacci mai santsi, sai dai babu rigar mama. Bai kai hannunsa ba, amma ta kama hannun nasa ta ɗora a kai, nan ma bai yi komai ba sai da ta matse hannun nasa da maman nata. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Tsintar aya kashi na.